Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ministan Abuja Nyesom Wike ya ce an yi wa takaddama da ta faru tsakaninsa da wasu sojojin ruwa mummunar fahimta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana takaicin sa kan yadda wasu ke fassara abin da ya faru tsakaninsa da wasu jami'an rundunar sojin ruwa. Wike ya yi cacar baki ne da wasu sojoji a ranar Talata da ta gabata, lamarin da ya janyo cece-kuce a faɗin ƙasa. The Nation ta rawaito cewa Wike ya yi martani ga kalaman tsohon babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai mai ritaya. Buratai ya bayyana abin da ya faru a matsayin barazana ga tsaron ƙasa, amma Wike ya ce tsohon hafsan bai da ikon koya masa ladabi. Ministan ya yi wannan bayani ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai, inda ya kuma cicciki jami'in soja da abin ya shafa, Laftanar AM Yarima. Yayin da yake martani ga kalaman Buratai, Wike ya ce tsohon hafsan sojin ƙasa bai isa ya koya masa ladabi ba. A cewarsa, "Na karanta abin da wani tsohon babban sojin ƙasa ya rubuta, ba shine zai gaya min daidai ba, kuma ba shine zai koya min ladabi ba. Wannan shine mutumin da ya umarci GOC ɗinsa ya yi maguɗin zaɓe. Zaɓe na 2019 bai iya min maguɗi ba, bai yi nasara ba." Ya ci gaba da cewa ya umarci GOC ɗinsa ya kashe ni, amma ba a iya kashe ni ba. Ya zama wakilin ɗan takarar shugaban ƙasa na APC a zaɓen fidda gwani. A hakan shi yake cewa minista ga abin da ya aikata, ban taɓa ganin irin wannan ba. Wike ya ce jami'an sojan ruwa da lamarin ya shafa ya karɓi umarni ba bisa ka'ida ba ne game da fili da tsohon babban hafsan sojin ruwa Awal Gambo ya yi ikirarin yana da shi. Sai dai a hiran da ya yi AIT, Wike ya ce gwamnatin birnin tarayya ta tabbatar da cewa ba bisa doka ya mallaki filin ba. Ya ce wannan ya saɓa wa ka'idodin aikin soja da dokar ƙasa, don haka bai kamata jami'in sojan ya shiga lamarin ba. A cewarsa, ya karɓi umarni ba bisa doka ba, abin da ya yi ya saɓawa doka kai tsaye. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.